Izinin Allah, matsala dai ta rashin ni'ima, matsala ta bushewa, matsala ta rashin sha'awa. Wai me ma yake kawo ma wai rashin ni'ima? Me yake kawo rashin sha'awar? Akwai waɗansu ruwaye da ake kira, na farko ruwan da yake sa sha'awar ana kiransa oxytocin hormone. Oxytocin hormone. Ruwan ku da yake kawo ruwan ni'imar ana kiransa estrogen hormone. Iyaye mata, yau bayanin naku ne. Abin da yasa na ce bayanin naku ne, na taho na ga wata ɗan itaciya, na ga ya kamata a ce mu ba da fa'idarta don tana da matuƙar amfani gare ku. Mata da yawa sukan yi amfani da magunguna da suka shafi matsala na abin da ya shafi infection, don suna tunanin cewa kai tsaye an ce musu ƙwayar infection ita ta hana su samun cikakkiyar ni'ima da nishaɗi da samun cikakkiyar lafiya ga mahaifarsu. Wanda za ki ta sha, kin rabu da matsalar ƙuraje, kin rabu da matsalar bushewa, kin rabu da matsalar ɗaɗewa, kin rabu da matsalar discharge, amma babu cikakkiyar ni'ima a gabanki. To kin ga ya kamata a ce kin yi tunanin menene ya janyo miki, ko kuma ya kamata wanda ya baki magani idan kika yi mai bayani ya gane cewa menene yake ya zamto maganin da ya kamata ya ɗora ki a kai. Domin kwa ɗora ki a cikin waɗansu magunguna da suke taimakawa domin ki samu cikakkiyar ni'ima shine ya fi dacewa da ke bayan kin sha maganin infection. Maganin infection ɗin da ya ɗauka ya baki don kin ƙi samun ni'ima ba shi yake nuna cewa maganin da ya baki baya yi ba, ko kuma maganin da ya baki bai ba. A'a, maganin da ya baki magani ne da yake ƙona ƙwayar infection. Ita kuma abin da yasa aka ce ƙwayar infection tana iya janyo wa mace rashin ni'ima, tsatsagewar gaba, jin zafi yayin saduwa da sauran makamantan irin wa'annan da suka shafi mace. To wannan kai tsaye wannan bacterial infection takan iya sa mace ta samu kanta a matsayi na ɗaukewar ni'ima da sauransu. To da zarar an ce kin sha magani na infection, kin rabu da matsalar ƙuraje, matsalar discharge, matsalar gashi nan duk abin da ya shafi gaba ɗin, ba kuma kya samun ni'ima, je ki ki sami ɗinya. Ɗinya wannan baƙa dai da ake haɗa ta, iyayenmu na da suna yin maɗi. To je ki ki nemi ɗinya da kayan ƙanshi. Idan kika samu ɗinyan nan kika murje iya jikinta, kika cire ƙwallon gefe, sai ki ɗauki wannan ɗinyar da kayan ƙanshi, je ki ki samu kwakwa ki blending ɗinta, ki tace ruwan da shi za ki kwaɓa wannan ɗinyas, sai ki samu zuma ki kwaɓa. To da izinin Allah, matsala dai ta rashin ni'ima, matsala ta bushewa, matsala ta rashin sha'awa. Wai me ma yake kawo ma wai rashin ni'ima? Me yake kawo rashin sha'awar? Akwai waɗansu ruwaye da ake kira, na farko ruwan da yake sa sha'awar ana kiransa oxytocin hormone. Oxytocin hormone. Ruwan ku da yake kawo ruwan ni'imar ana kiransa estrogen hormone. Duk lokacin da mace ta ga ta samu kanta a matsala na rashin ni'ima, to wa'annan ne problem ɗinta. Ta je ta sha magani wannan da muka haɗa mata, ɗinya, kayan ƙanshi da ruwan kwakwa. To kai tsaye in ta haɗa shi, duk wata ni'ima da ake buƙata za a same ta. Hatta da matan da za su ce tun da suka yi aure ba su san ma meye ni'imar, meye sha'awar ba da sauransu, to wannan kaɗai ya ishe su da izinin Allah.